Aiki na zo yi ba bauta ba. Idan na yi kuskure, kana da damar da za ka iya gyara mu. Amma saɓanin haka ba zan ɗauka ba.
Very good. Ka tattara ina ka ina ka ka bar kamfanin nan.
A wani laifi ko kuskure?
Saboda na isa, don haka na kore ka. Get out!
Hisham, abin da kake ƙoƙarin aikatawa ba daidai ba ne.
Alaƙa, alaƙa, alaƙa.
Ya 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 ya. Alaƙa, alaƙa, mu ƙulla alaƙar gaskiya, mu gini mai karko a duniya. Kyakkyawan zato, matsayi da zuciya, sannan mu kauda hayaniya. Mu yi amfani da lokaci, kar a canza aƙidar gaba ɗaya. Oh. Ƙulla alaƙar gaskiya. Ita alaƙar gaskiya kafin ta rabe akwai wuya. Komai wahala ana tare ta makar ɗaurin tsintsiya. Ita alaƙar gaskiya ita ke ware 'yan hayaniya. Sannan alaƙar gaskiya ita ke sa maraya zuciya. Kyakkyawan zato shi kaɗai yakan canza duniya. Duniya. Mu gina alaƙa, mu gina alaƙar gaskiya, mu ƙulla alaƙa, mu ƙulla alaƙar gaskiya, mu gina alaƙa, mu gina alaƙa, mu ƙulla alaƙar gaskiya. Alaƙa, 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 alaƙa. Alaƙa, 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 alaƙa.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Lafiya?
Ina fa lafiya.
What?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una.
Hisham, ka yi haƙuri ka koma ofis, gaban mu komai a hannuna.
Shikenan, zan jira matakin da za ka ɗauka.
Kai kuma Shamsu, mu je ofis ɗina.
Okay.
Kowa ya koma bakin aikinsa.
Inspector, ku fita da shi waje.
Ah, ba damuwa, zan iya.
Ku je Lamir, akwai matsala.
Lamir, mu je. Kai haƙuri, let's go. Hakan zai fi.
Irin waɗannan abubuwan dole sai an nutsu. Kar a bari zuciya ta jamu ta yanke mana hukunci. Ka yi amfani da ƙwaƙwalwarka. Sai ka nutsu sannan za ka gano gaskiyar lamarin.
Bayan labai. Hoton ta magani tare da wani ƙato akan gado. Ta zan fahimci wannan abu?
Na sani, ka yi haƙuri. Wani lokacin zahiri ba shi ne gaskiya ba.
Ka gani na gani ɗin?
Na gani ka gani ba shi ne gaskiya ba. Hoto aka karka manta is the age of computer. Yaya?
Gaba ɗaya mun duba cikin gidan nan ba alamun mutum ko ɗaya. Amma abin da ya kamata yanzu mu yi, mu ba officers ɗin nan anan su zauna, sai mu ce mu tafi office, sai mu tracking ɗin layin nan da aka turo saƙo.
Duka mun ta kiran layin a kashe.
Eh, ina ma magana kan layin da aka turo ma saƙo yanzu da shi.
Lamir, ka kwantar da hankalinka. Ka bar hukumar 'yan sanda mu yi aikinmu. Ba dai an taɓa kira da layin ba? Mun san me za a yi. Mu koma ofis. Kamar da ya ba ku umarni, ku kuma za ku zauna a nan ku ci gaba da gadi.
Okay, sir.
Ku kuma mu koma ofis. Ku je ka ɗauko ta ita.
Abin da kai bai kamata ba. Duk da ajin ku ɗaya da Hisham a makaranta, ya kamata ka gane cewa a wannan kamfanin gaba yake da kai.
Na san gaba yake da ni, amma ban taka wata doka ko ƙa'idar aiki ba. Kawai yana so ya wulaƙanta ni ne saboda kamfanin su ne.
To amma ni ba haka na kalli abin ba.
Ya abin yake?
Ka san wani lokacin wasu mutanen suna amfani da irin wannan yanayin saboda su jaddada matsayinsu.
To yanzu me kake so a yi?
So nake ka je ka ba shi haƙuri.
Ba shi haƙuri?
Ƙwarai kuwa.
Dinga kula da wanda za ka yi halaka. Dinga kula da wacce za ki.
Ga proposal ɗin nan, ina son ki je ki submitting ɗin shi da kanki saboda ba na son a samu matsala.
To ranka ya daɗe, insha Allah zan kai da kaina.
Za ka yi halaka. Dinga kula da wanda za mu yi halaka. Dinga kula da wanda za mu yi.
Me dawo da wannan ofis ɗina?
Ya zo ne ba haƙuri.
Ok. Oh. Da shi ba ya ce shi mara kunya ba.
Ka yi haƙuri akan abin da na aikata ma.
Wannan shine matsalar talaka. Mun kwashi kuɗinmu mun gina kamfani domin su samu abin yi, amma daga ƙarshe babu abin da zai biyo baya sai butulci.
Yanzu ya kai haƙuri Sham, wannan maganar kawai mu bata.
Halaka, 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 halaka.
Shamsu.
Na'am?
Ka koma ofis kawai. Ni yanzu zan fita gaskiya saboda akwai wani abu da ya taso mu urgent.
Okay.
Ita wannan gidansu ne, don ba baƙuwa ba ce. Eh.
Gaskiya ne kam. Kuma ni ma hankalina zai fi kwanciya idan ta dawo nan da zama.
To alhamdulillahi rabbil alamin, gaskiya na yi matuƙar farin ciki da haka ta farin wallahi. Na yi farin ciki sosai. To amma Alhaji, da Allah ina da wata 'ya alfarma da nake so na nema.
Bismillah, faɗi, ina jinki.
Akwai Zaidu yaron gurina. Shi ne ike neman ta da ike son ya aure ta. To shi ne na ce zai dinga ɗan leƙowa jefi jefi suna ɗan zance tunda auren zumunci wa muke so mu haɗa.
Wannan ba abin damuwa ba ne. Shi ma gidansu ne ai. Eh.
Alhamdulillah, alhamdulillah.
Shi ma ainihin gidansu ne.
To alhamdulillah. Zaidu kaji.
Dai yi wa kai ne wannan ai.
Alhamdulillah.
Atine? Da Allah ɗauki jakar Siyama ke raka ta ɗakin baƙi. Siyama, tashi ku je a kai ki ɗakin baƙi.
To Hajiya, mu je.
To, To gida ya.
Hajiya, ku gaida gida. Mu daga jiyan.
To.
To ranka da mu za mu zo mu koma. Mun gode sosai Hajiya. Mun gode.
A'a, sai kun sha ruwa. Sai kun sha ruwa.
Alhaji, bayan wannan hidima har da ruwa. Mu dai sha dai a nan.
Wato a halin yanzu mun tabbatar da cewa lambar da aka yi amfani da ita aka turo wannan saƙon irin layin nan ne da muke kira free registered SIM.
Wanda ba shi da wani cikakken information da za a iya amfani da shi a tracing ɗin wanda yake amfani da layin. Saboda haka layin ba za a iya tracing ɗinsa ba.
To why not a tracking ɗin IME ɗin wayar a duba duk layin da aka ɗora a kanta?
Na fahimci maganarka. To amma abin da baka sani ba shine shi IME da kake magana, idan za a amfani da shi akan waya, dole sai wayar da aka daɗe ana amfani da ita ko tana da wasu history. To ita kanta wayar da ake amfani da ita wajen turo wannan saƙonnin sabuwar waya ce. Ba a taɓa ɗora wani layi a kanta ba sai wannan layin. Kwata-kwata babu wani history na wani layi da ya taɓa hawa kanta.
Kai, kai.
Ikon Allah. Wannan wace irin masifa ce?
Kar ka damu, insha Allahu za mu samu bakin zaren.
To Allah ya sa.
Wato wani abu da muka ƙara ganowa shine lokacin da aka turo saƙon, wayar tana kunne, location ɗin wajen gari ne.
Wajen gari?
Ƙwarai kuwa.
To wajen gari ina kenan?
Location ɗin ya nuna mana cewa a wajen Dawakin Kudu aka turo da saƙon.
Dawakin Kudu. To inspector, in haka ne ku tashi mu je mana.
Maryam, za mu je amma ban da ke. Domin ke za mu mai da ke asibiti kamar yadda muka yi wa likita alƙawari za mu mai da ita.
Gaskiya dai dan kina buƙatar hutu ya kamata ki tashi mu tafi tun yanzu.
Kaga an ƙara turo min da saƙon nan text kuma yanzu nan da number nan.
Again dai da ita number da aka turo ma ɗin.
A yau walau. Ina ga kai zaka taimake ni a wannan aikin.
Wani aiki kenan?
Wannan envelope ɗin za a yi submitting a ministry. Akwai soft and hard copy ɗin proposal ɗin project ɗin nan da za mu yi.
Ai da kin bar ni na kai saboda in rage miki aiki.
Oga Kamal, na aike ka?
Amma ke me zai hana ki je ki kai da kanki?
Akwai wani abu mai mahimmanci ne da zan yi a gida? To bana son in yi latti ne shi yasa.
Ok, to shikenan, bari sai in kai miki.
Ina ganin abin da za a yi, Kamal.
Eh.
Ka ɗauki Maryam ka maida ta asibiti ta je ta ci gaba da hutawa kafin mu dawo.
Ba matsala ne.
Da abin da ake cikin sha Allah za mu yi magana.
Maryam, ya haƙuri ki yi duk abin da suka saka ki da suke buƙata gurin ki ko domin ki samu hutu.
Yaya za a yi a ce ba da ni za a je ba?
Kin ga Maryam, ki yi haƙuri mu koma asibitin nan domin kina buƙatar hutu.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Ah, Khalid, ka zo ma a daidai kenan. Gashi nan za mu tafi wajen nemo inda Halisa take.
An gano inda take ne?
Insha Allah kuwa, gashi nan ma mu tafi da shi ma yanzu haka.
Hello?
Waya ake ciki ne?
Eh wallahi ga nan fitowa yanzu.
Ok, to ina jiran ki.
Ok, to shikenan, ba damuwa. Yanzu zaka gani.
Ke ba da masu kin zo.
Hajiya Hauwa, kwana biyu, da fatan dai kina cikin ƙoshin lafiya.
Eh to, lafiyar za a ce ke.
Ban gane me kike so ki ce da lafiya ba.
Ai ina cikin tashin hankali a halin da ake ciki yanzu.
Hajiya Hauwa kenan. Kina da kuɗi? Kina cikin daula? Amma kina cikin damuwa?
Wani lokacin tarin dukiya da daula ba sa taɓa yaye wa mutum baƙin cikin da yake ciki, musamman a irin halin da nake ciki yanzu.
Me yake faruwa? Me yake damun ki?
Mafarkina na aurar da 'yata da Namir ya rushe. Yanzu haka maganar da nake miki, a halin da ake ciki, ana ƙoƙarin haɗa 'yata da ɗan yayar mijina. Kai, maganar ma da nake miki yanzu, ita Siyama 'yata ba ta gabana. Tana can gidan wana Alhaji Sale Alfindiki.
Hajiya Kawa kenan. To menene abin damuwa a nan? Ki kwantar da hankalinki. Ake taimaka miki suka yi da suka ɗauke ta suka maida ta can.
Ban gane taimaka min suka yi ba. Me kike nufi?
Ka yi haƙuri da ɓata maka lokacin da na yi.
Amma da iyayen ɗakin ki ba su nuna damuwa akan za ki fito daga wajen aiki ba ko?
Wallahi sun so su aike ni kai wani proposal ma, amma na ba ma wani abokin aiki na ya kai saboda kai in makara. Don haka daga yanzu na ɗau alwashin cewa insha Allahu buƙatun ka su ne a gaba.
Na lura da haka da ganin irin yadda mama ta yi min maganganu da ta min.
Haka ne.
So yanzu ina so in sanar da ke cewa na yi magana da magabata na kuma sun amince in aure ki. Kuma suna shiri za su zo su ziyarci naki magabatan don a tsaida magana.
Kai, masha Allah. Gaskiya dai na ji daɗin wannan magana. Allah ya tabbatar mana da alkhairi.
Amin ya Allah, amin summa amin. To sai dai ina da sharaɗi.
Faɗi kowane irin sharaɗi ne naka, insha Allahu zan yi maka.
Sharaɗi na shine za ki ajiye aiki. Bayan idan mun yi aure zan baki jari sai ki yi business ɗin da duk kika ga dama.
Wannan ai ba matsala ba ne, an gama.
Sai kuma sharaɗi na biyu.
Shi ma ina jin ka.
3.4 kilometers zai kai mu inda za mu yi U-turn, shi zai kai mu gurin.
Alaƙa.
Ba a iya sutura Da abinci jin daɗin duniyar mu ya ƙare. Za ka iya more rayuwarka da kayan alfarma na kamfanin Vento Furniture kamar su Ladi Corner Sets, Escape Sofa Sets, Acadia Sofa, Piano Sofa Sets, Sofa Corner Sets, Vento Sofa Sets. Sannan kuma za ku iya saka ƙayatattun gadaje na alfarma a ɗakunan kamar su Gold Cream Bedroom Sets, ko kuma ku wadata falon ku da kujeru na alfarma irin su Sare Royal Set da Acadia Dining Sets. Ofishoshinku kuwa za ku iya saka manya-manyan kujeru na kece raini domin walwala da jin daɗin ku da abokan hulɗa. Kamfanin Vento Furniture ya tanadar muku gadajen bacci na yara masu inganci, kayan ɗaki irin na angwaye da amare, har ma da sarakuna. Muna da shagunan mu a gurare kamar haka: 79 Allen Avenue, Ikeja, Lagos; 7A Azikiwe Road, Port Harcourt; 25 Glover Road, Ikoyi, Lagos; Shop U1 Jabi Lake Mall, Abuja, da kuma 4330 Walker Road, Windsor, Ontario ga mazauna ƙasar Canada. Vento Furniture, mun zagaye ko'ina.
Kai, kun ga sarki. A'a, sarki, ashe kana zuwa Rufai da sayayya?
Kwarai kuwa, ai anan nake sayan duk wani launi na yogurt, fura, biredi, ruwa, shawarma, pizza da kome ma don jin daɗin rayuwata da iyalina. Kwarai kuwa.
Ga jama'ar gari, ya kamata ku san cewa a ko'ina kuke a faɗin jihar Kano da kewaye.
Za ku iya samun shagunan Rufaida a kusa da ku.
A unguwanni kamar su Sharaɗa, Kabuga da kuma Zoo Road.
Kamar su Kurna, Caranci da sauran ƙananan unguwanni.
Da kuma garuruwa kamar irin su Abuja, Bauchi, Maiduguri da kuma Lagos.
Za ku samu shagon Rufaida da kayan su gabaki ɗaya.
Rufaida Yogurts and Drinks.
Lafiya ko mai gida? Na ganka wani iri, me ke faruwa?
Wannan irin ganyen shayi ne ba daɗi haka.
Haba ango. Kar ka tada hankalinka da safen nan akan ganyen shayi.
To wani ganyen shayi ta kawo min mai ɗaci, sannan kuma babu ɗanɗano a cikin shi.
Kwantar da hankalinka, don na tanadar muku ganyen shayin da zai kawo muku ƙarshen wannan matsalar.
Wanne kenan?
Z&Y Black Tea.
Z&Y Black Tea?
Ga ganyen shayin mu. Ni dai ga ganyen shayi na. Ga ganyen shayin mu. Z&Y Black Tea ganyen shayi na. Z&Y Black Tea ganyen shayin mu. Z&Y Black Tea ganyen shayi na. Z&Y Black Tea ganyen shayin mu. Ganyen shayi.
Wow! Gaskiya ka kawo min ƙarshen matsala ta wajen shan shayi.
Wai kana nufin dama baka san Z&Y Black Tea ba sai yanzu?
Ko kaɗan.
Ka ji ɗanɗanonsa mai gamsarwa ko?
Ga kuma ƙamshi, ga rashin ɗaci.
Ni kaina da nake haɗawa ƙamshin shi ya ɗauke hankali na wallahi.
Wani abin burgewa kuma shine an yi shi ne saboda kowa, kowa zai iya siya. Akwai kwali mai guda 25 a ciki, sannan kuma akwai jaka mai guda 100 a ciki.
Ai shi yasa nake bugun ƙirji a ko'ina nake faɗar ingancin Z&Y Black Tea.
Z&Y Black Tea duniya ne.
Ana iya samun ZNY Black Tea a wajen dilolinmu kamar haka: Hamir Investment Nigeria Limited, Mazab Mini Depot Limited, Ale Sani Sabo Dan Koli, dukkansu a nan garin Kanon Dabo, da kuma Mu'afsa Integrated Services a garin Kaduna. Ko ku tuntuɓe mu a lambar waya mai kamar haka: 08164608774. Sai kun zo.
ZNY Black Tea ganyen shayin mu.
Menene yake faruwa?
Wayata ya ƙwace min.
Ki daina kuka, kin ji? Me zan yi don in kwantar mata da hankali?
Checkers Custard zaki bata idan kina so ta daina kuka. Kin gani? Checkers Custard.
Checkers Custard. Checkers Custard. Checkers Custard. Abincin yara da manya.
Ya kamata a ce iyaye su cika kicin ɗinsu da Checkers Custard saboda yaransu.
Ai ba ma yara kaɗai ba, har da manya. Domin kayan gina jiki da ke cikin Checkers Custard shi ke ƙara lafiya. Ana samun shi a launi-launi. Akwai chocolate, akwai banana, akwai milk, akwai vanilla. Wannan shine sirrin Checkers Custard.
Alaƙa, alaƙa.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ah. Don't touch her.
Sau tari wani lokacin muna ganin abu sharri ne, daga baya kuma sai kiga ya juya ya koma alkhairi.
Kamar yaya kenan?
Komawar Siyama gidan yayanki shine zai bata kusanci da Namir.
Kar ki manta fa, sun riga sun dasa mata son wannan ɗan ƙauyen Zaidan a zuciyarta.
Manta da su, yau da gobe fa tafi ƙarfin wasa.
Ma'ana?
Tunda har dai ta taɓa jin san shi a ranta, to wata rana wannan soyayyar tasu za su dawo tunda har suna gida ɗaya.
Ai kuwa da haka ya faru da na ji daɗi.
Haka ne ma zai faru. Yanzu ma aka fara yaƙin zaki ce na gaya miki.
Hakkin sa na ji daɗi.
Salamu alaikum. Namir, eh.
Hajiya, ina wuni?
Lafiya lau. Kuna nan lafiya?
To alhamdulillah za a ce dan Allah sa dai mun ga Halisa.
Ya? An ga Halisa?
Eh, ga mu nan hanya asibiti don mu je a duba ta.
A ina? Eh?
Hajiya tana raye. Yanzu dai abin da ke so mu haɗu da ku a asibitin.
Tabawa! Tabawa! Tabawa!
Ya Habiba, ya da kira haka?
An ga Halisa.
An ga Halisa?
Ki kwantar da hankalinki, Hajiya Hauwa. Saboda yanzu na miki shimfiɗar da zaki amfani da ita don cimma burinki.
Ban gane me kike nufi ba.
Kin tuna lokacin da muka fara haɗuwa? Hajiya Hauwa Alfindiki.
Na'am, Hajiya Nafisa Matawalle.
Na zo gare ki ne domin ni da ke muna da abokiyar gaba ɗaya.
Wace abokiyar gaba kenan?
Halisa, wacce ta hana diyarki auren Namir Sale Alfindiki.
Kwarai kuwa, dan yanzu haka ba ni da abin da yake damuna yake ci min tuwo a ƙwarya irin wannan Halisa da Hajiya ta bawa.
Kar ki damu, shi yasa na zo mu haɗa ƙarfi da ƙarfe domin mu kawo ƙarshen al'amarin ni da ke.
Ke kuma menene dalilin gabarki da ita?
Ba sai kin ji ba, nan gaba kaɗan za ki ji. Bari na gaya miki dalilin gabarmu da Halisa. Mun yi jami'a ɗaya da ita, kuma ajinmu ɗaya. Mun fi kowa hazaƙa a ajin da muke. Lokacin da muka zo shekarar ƙarshe, tana da 4.5, ina da 4.2 CGPA.
Assalamu alaikum. Sannunku.
Wai me yasa kike da jiji da kai ne? Baki san ciwon ba ko Allah baya son talaka mai jiji da kai ba?
Haka zalika kuma baya son mai kuɗi mai girman kai.
Kin san da haka, amma ke kike da jiji da kai?
Kafin ki zage ni ya kamata ki san bambancin girman kai da ji da kai. Sannan me abun wani girman kai a nan gurin? Ku fa kuka tare min hanya kuma na muku sallama ba ku amsa ba.
Kun ji ko? Kun ji ko? Kina ɗaukan jiji da kai kin ɗora wa kanki saboda kin fi kowa CGPA. Haka ne, abu ne mai kyau. Amma ki sani ba wai kin fi kowa arziki ba ne ba fa.
Na taɓa kiran kaina mai arziki? Asali ma ce min kika yi talaka.
Ƙwarai kuwa, Halisa. Ke talaka ce. Kuma ki gama ƙoƙarin naki ki fito da first class. Ki zo mu baki aikin yi a ƙarƙashin mu ki zama baiwar mu.
Ashe haka kuka yi da Allah. Ku kaddara ku a haka ta zo, ku ne masu arziki.
Halisa, ni na gaya miki ba za ki taɓa yin arziki ba, ke da arziki sai dai kiga ana yi. Ni Nafisa Matawalle, ni ne miki wannan ikirarin.
Lallai kuwa akwai tsohuwar gaba a tsakaninku.
Lokacin da Ramla ta zo ta gaya mini cewa Halisa za ta yi aure a gidan Alfindiki, kuma ba kya so. Shi yasa na ga ya kamata mu zo mu haɗa ƙarfi da ƙarfe domin mu ci galaba a kanta.
Haba mana ko da na ce, shi yasa na ga kin ba da himma wajen ciwa Hajiya ta bawa mutunci a ranar kamu.
Tunda Siyama tana gidan Alfindiki. Lokaci yayi da zaki dawo da ita cikin rayuwar Namir.
Ta yaya kenan zan yi hakan, Hajiya Nafisa?
Me yake ci na baka na zuba? Zan gaya miki yadda za a yi komai.
Amin. Wai me likitan ya ce ne?
Eh, insha Allah za ta tashi. Sannan kuma sun ɗebi jininta za su je su yi mata test.
To. Assalamu alaikum. Amma alaikum salam.
Sannu kwajiya.
Yawwa sannu.
Ya mai jikin?
Da sauƙi.
Umma Biba, Dokta ya ce na son ganin ku da ke da Lamir.
Idan kana da sa'a, ba ka taɓa rashin nasara akan duk wani abu da za ka ɗauko.
Wannan haka yake, Hajiya Hauwa. Idan hanya ta kulle maka, kana yin tunani ka samu nutsuwa, za ka samu mafita.
Ƙwarai na yadda da haka. Ƙwaƙwalwarki na da kaifi.
Bayan kaifin ƙwaƙwalwa, mace ba ta cika mace har sai ta baza kaidinta na ƴa mace, kana kuma ta yi amfani da shi.
Ƙwarai kuwa, na yadda da wannan.
Ga fili ga mai doki, Hajiya Hauwa, saura su kuwa.
Ki je ki tarwatsa duk wani shiri, ki dawo da 'yarki kan matsayin da ake so a ture ta.
Ƙwarai kuwa, zan yi haka, don ban taɓa tunanin cewa 'yata Siyama ba za ta auri Namir ba.
Idan mutum yana so ya riƙe kimar shi da darajar shi akan abin da zai aikata, to ya zama dole ya kasance mara tsoro. Ko da kuwa abin da zai yi zai dawo masa mara kyau. Ya zama dole ki kasance mace mai izza da nuna isa. Wannan ita ce shawara ta gare ki.
An ce ku ne makusantan ita patient ɗin ko?
Eh.
Doctor, ina fatan dai ba wani abu ne faru da ita ko?
Tambaya nake so in fara yi muku. Kuma ina so dan Allah ku faɗa min gaskiya.
Ai in dai akan lafiyar 'yata ne, babu abun da zan ɓoye maka domin wannan shine wanda zai aure ta.
Halisa tana shaye-shaye ne? Kada ku ɗaga hankalinku. So nake ku faɗa min gaskiya ta yadda za mu samu damar shawo kan wannan al'amarin.
A gaskiya ka haifi ɗa ne dai baka haifi halinsa ba, amma in ba haka ba ni sanin da ne wa 'yata gaskiya ba ta shan komai.
Gaskiya ni kaina a iya san da na muta ban san ta da wannan ɗabi'ar ba. Sannan kuma duk zuwan da nake gurinta ban taɓa samun ta irin wani irin hali ko kuma shaye-shaye ba.
To in har dai ba ta shaye-shaye, to lallai an yi mata overdose na abin da ya sa ta fita daga cikin hayyacinta, kuma za ta ɗauki dogon lokaci kafin ta dawo.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Yaushe aka yi haka baka gaya min ba?
Abba, ina son tabbatar da maganar ne tukunna kafin na sanar da ku. Dan yanzu haka ma mahaifiyarta ma tana nan asibiti, mun kawo ta asibiti kuma tana kanta.
To ai da mahaifiyarku ta zo ko?
A'a. Ai ina ganin Abba a bari kawai gobe ta zo ta duba ta ko?
To shikenan. In ka zo gidan mai magana.
To shikenan, na gode Abba.
Salamu alaikum. Alhaji.
Alaikum assalam.
Alhaji, lafiya kuwa naga kamar ranka a ɓace?
An ga Halisa.
An ga Halisa.
Wai ina Khalid ya tafi ne?
Wallahi ni ma na yi mamaki. A ce har an kusan tashi amma har yanzu bai dawo ba.
Amma ba daidai ba ne zai riƙa tafiya bai gaya wa mutane ba.
Eh to, in dai lafiya ne ai ba damuwa, ni dai ina son wuce gida.
A ki bari mana na ajiye ki.
To, na rinka wahalar da ogana haka.
Ogan ne fa ya buƙaci haka. An bar mata suna wahala ne.
La, ta motsa.
Halisa.
Je kiki kira mana likita. Ki sauri.
Sanu.
Khalid, me ya kamata mu yi ne yanzu?
Gaskiya yanzu addu'a ce kawai mafita, musamman a wannan halin da muke ciki. Maryam.
Na'am.
Lafiya kuwa?
Ta farfado ne, shine nake so na je na kira doctor.
Samira, wai anya ko kina ganin za mu samu aikin nan kuwa?
Ƙwarai ma kuwa. Ai ni ba wani project da nake kallon an same shi ma an gama kamar wannan.
To alhamdulillah.
Amma me yasa ka damu sosai akan samun wannan kwangilar?
Hakan zai tabbatar da nasarata, sannan kuma zai nuna cewa zan iya jan ragamar kamfani ko da Namir bayana.
Haka ne kuma.
Ah, an tawa.
Albishirinka.
Ina jin ki.
An ga Halisa.
Me?
Halisa.
Alaƙa, alaƙa, mu ƙulla alaƙar gaskiya, mu gini mai karko a duniya, kyakkyawan zato, matsi da zuciya sannan mu kauda hayaniya. Mu yi amfani da lokaci kar a canza aƙidar gaba ɗaya. Oh. Ƙulla alaƙar gaskiya, ita alaƙar gaskiya kafin ta rabe akwai wuya. Komai wahala ana tare ta makar ɗaurin tsintsiya. Ita alaƙar gaskiya ita ke ware 'yan hayaniya. Sannan alaƙar gaskiya ita ke sa maraya zuciya. Kyakkyawan zato shi kaɗai yakan canza duniya.